Kamata a bi shi akan abubuwan da suka dace. To, kira na ga
Ina ga ka tsallake bayani. Wato za ka ba mu eyewitness account ne.
Shugaba Buhari Yunusa Kumuriya, ka sake gabatar mana kanka da kanka.
To,
Kasancewan
sunana Buhari Yunusa Kumuriya, shugaban ƙungiyar ma'abota kafafen yaɗa labarai da ci gaban ƙasa.
To, ba mu labarin a gabanka aka tafi da shi Alhaji Abdullahi Bello Bodejo. A ranar me za ka iya tunowa ya faru ne?
Eh, gaskiya ne, ranar Talata a sati 2 da suka gabata a gabana wannan abun ya faru, saboda muna da zama da shi a cikin gidan nasa, kuma har ya fito membobina sun riga ni zuwa gidan nan, ina ɗan bayansu. Har ya fito ya shigo gurin da za mu yi taro, sai aka ce masa ina baya, ma'ana ina auta ba laifi ban ƙaraso ba, sai ya koma. To, da isowa ta sai na zo na samu jami'an tsaro sun cika gidan akan cewa ana gayyatarsa. So bayan na shigo gidan na same shi akan sun ce ana gayyatarsa, gaba ɗaya mu suka zo suka yi ɗakin da muka zauna za mu yi taro, suka zo suka watsa mu, suka fitar da mu da barazana, kuma suka killace mu a wani guri ma, sai da suka kai shi inda suke so su kai shi, mu kanmu suka ba mu dama muka bar wannan guri. So abu ne wanda bai dace ba a matsayinsa na babban mutum irin wannan, ya kamata ko ma yaya ne a miƙa masa goron gayyata, in bai kai kansa ba sai a zo a yi masa barazana irin wannan. Gaskiya wannan abu ne wanda ba mu ji daɗinsa ba. Mutum ne wanda yake da miliyoyin magoya baya. Yau inda mutanen nan nasa sun zo suka ce kaza kaza kaza, kaga ai abu ne wanda ba zai haifar wa ɗami da zai haifar da ɗa mai ido ba.
Kun shafe kamar wani tsawon lokaci kuna killace kafin
A gaskiya tun misalin ƙarfe 3:30 ne an kira sallah ma, su bar mu mu yi sallah a kan lokacin da ya kamata. Mutanen ba su bar mu mun yi sallah a kan lokacin da ya kamata ba. Suka yi arresting ɗinmu, mai mota suka hana shi ɗauka, mai mashin suka hana shi ɗauka, mai tafiyar ƙasa ma, dukkan membobina da muka shiga da su cikin gidan nan ma a cikin gidan suka bar wayoyinsu, sai bayan 4 da wani abun suka tabbatar da cewa sun yi abun da suke buƙata, suka ba mu dama suka wuce mu, sannan muka yi sallah a makare.
Amma menene daga nan bayan an tafi da shi, wani sharhi za ku yi kan tafiya da shi? Akwai abun da kuke nazari ne ya jawo wannan al'amarin?
Eh to, abin da muke nazari wanda muka samu bayani a kai kuma akan wannan ƙungiya ta sintiri da ya kafa domin a samu zaman lafiya a ƙasa gaba ɗaya. Kuma a gani na, a fahimta ta, wannan abu ne mai kyau. Matsayinsa na jagora yana da kyau dukkan hanyar da aka san cewa za a samu zaman lafiya a nemo ta domin a samu zaman lafiya. An ka dubi wannan matsalar da komai a ce Fulani, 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 shekara nawa ana irin waɗannan abubuwa. To, wannan bawan Allah ya zo ya samu ya ƙoƙari ya kafa wannan ƙungiya domin tsira da samun zaman lafiya a tattare da wannan ƙungiya da al'umma da suke cikin ƙasar nan. So kaga ya kamata gwamnati ta ba shi goyon baya. Ɗan adam mai kuskure ne, zai iya yiwuwa a game da wannan kafa abun akwai abin da bai ƙa'ida da bai cike ba. So koma menene, tun dai ana zaman neman zaman lafiya, ya kamata gwamnati ta jawo shi jika, ta nuna masa hanyoyin da ya kamata. A ita gwamnati ita da kanta take cewa al'umma da sauran ƙungiyoyi su zo su a taimaka mata domin a samu harkar tsaron nan. To babban ma abin da ya ƙara ɓata min rai, mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya AA Sule, satin da ya gabata da ya fito yake jawabin cewa ba saninsa aka yi wannan abu. A gaskiya na yi mamaki da irin wannan magana ta fita daga mai girma Injiniya AA Sule. Ai kamata ya yi a matsayinsa na uba, wannan bawan Allah ya kawo irin wannan abubuwa wanda za a yaƙi irin wannan harka ta ta'addanci, ya ba shi goyon baya domin a samu sauƙin matsalar nan. Misali, ko a cikin gidanka ne ka tabbatar da cewa a'a, wannan ɗan a'a yana halin ɓera, to ya kamata a ce in ka ɗauko abu za ka aje a cikin gidan nan ka ba shi ajiya, domin in ka dawo gobe ka samu ajiyar wannan abun da ka aje. Dr. Bello Bodejo ya ɓullo da harka mai kyau wadda a kiran da ya yi ya ce har Turji za a janyo shi domin a jawo shi jika a samu sauƙin waɗannan abubuwa da ake na ta'addanci. Wannan abu ne Mai kyau. Kamar magana da na faɗa a baya, ko da cikin gidanka ka ga 'ya'yanka ɗaya yana halin ɓera, to ka janyo shi a jika. In ka janyo shi a jika, abin da kake tunanin za ka aje a ɗauka ba shi ajiyar. In Allah da in ka dawo washe gari za ka samu irin wannan ajiyar da ka bayar. To wannan abu ne mai kyau. Mun yarda da manufofin da shi Dr. Bello Bodejo ya ɗauka na janyo 'yan uwa waɗanda ake ganin kangararru ne ma domin su ba da goyon baya a magance wannan matsala da ake samu ko kuma ake tunanin Fulani ne suke kawo ta. Wannan in dai ana son ci gaba, to da jami'an tsaro da gwamnatin jihar Nasarawa da ma na ƙasa gaba ɗaya ya zama wajibi su ba wannan bawan Allah goyon baya domin a kai ga nasarar da ake so a cimma.
Buhari Yunusa Kumure daga ƙungiyar Muryar Ma'abota Kafafen Labaru. Menene matsayinku zuwa yanzu da wannan abun ya faru?
To matsayinmu bai wuci mu yi kira ga gwamnatin ƙasa da jami'an tsaro da shi kansa gwamna AA Sule da sauran gwamnoni na Najeriya. Wannan bawan Allah mun tabbatar da yana da manufa mai kyau ta son ci gaban al'ummar ƙasa da magance matsalar Fulani. To ya kamata su kira shi su zaunar da shi, yadda aka yi daidai a ɗora, yadda ba daidai ba, ba masanin tsaro ne shi ba, amma yadda zai yi tunani akan abubuwa ko kuma ya anshi shawarwari da mai kyau da mara kyau. To a matsayinsu na gwamnati da jami'an tsaro, yadda suka ga mai kyan nan a ɗora, yadda suka ga ba mai kyan nan ba a gyara masa abubuwan nan, domin shi da kansa fa a baya na gaya muku, shi da kansa yake jawabi kan cewa waɗanda ake ganin sun gagaran ma zai janyo su jika domin a haɗa kai da su a magance wannan matsalar da ake fama da ita. Wannan abu ne mai kyau, wannan abu ne wanda ya kamata a bashi goyon baya, wannan abu ne wanda ya kamata mu yi kira ga hukumar tsaro da sauran gwamnatoci da dukkanin matakai. Ya kamata a saki wannan bawan Allah kuma a janyo shi jika, shi ma ya janyo wa'annan wa'anda ake ganin 'yan uwanmu ne gaba ɗaya domin a gudu tare a tsira tare. In aka yi haka, insha Allah za a samu nasara da abin da ake so a wannan ƙasa tamu.
Wato dai kuna mara baya ga ƙungiyar sintiri
A wannan mu muna goyon baya ga wannan ƙungiya 100%, kuma insha Allah in dai an ba shi goyon baya zuwa lokaci kalilan ina da yakinin cewa za a samu sauƙin wannan matsala da ake ciki.
Wato kamar jihar Nasarawa dama ana fuskantar matsaloli na tsaro irin wannan. Irin waɗannan ƙungiyoyi za su iya taimakawa kenan wajen shawo kan matsaloli?
Insha Allahu ba ma jihar Nasarawa gaba ɗaya ba, yanzu ka dubi abin da yake faruwa a jihar Filato. Ina da yaƙinin cewa in ba akwai wani abu ba da ka shiga jihar Filato ka gani tsakanin Fulanin da ake cewa ana samun sato kasa katsa, za ka ga Bafulatani in ka ji yana yaren Mushere sai ka ce ma ba Bafulatani ba ne. In ka ji Bafulatani yana yaren Cala sai ka ɗauka ma Calan ne. So in ka ji su kuma Cala da sauran Mwaghavul suna yaren Fulatanci sai ka ɗauka cewa ma Fulatancin ne ya haife su gaba ɗaya. Wannan jansi ne ga kusan za a iya cewa gaba ɗaya. Kuma ka shiga jihar Filaton ka gani, zai wahala ka shiga gidan Fulani uku ba ka samu ɗaya daga cikin Bafulatani ya auro yaren Mwaghavul ko Mushere ko Cala a gidansu ba. Kuma za ka samu Bafulatani tana aure a gidan Mwaghavul ko Cala ko Mushere. So kaga duka an zama al'umma ɗaya. To duka da irin ƙungiyoyin Fulani da irin ƙungiyoyin waɗannan mutane ya kamata a haɗa a nemo ina matsalar nan take domin a magance irin waɗannan matsaloli da suke faruwa. Ka yi tariya abin da yake faruwa a baya, in ka ɗauki irin Zamfara da Sokoto da Katsina, sai ka dibi ai Hausa Fulani aka ce gaba ɗaya. So amma yanzu wata manufa ta zo wadda ana neman a raba Hausa da Bahaushe da Bafulatani. To meye dalilinsa? Dole shugabanni, ba ma waɗanda suke kan kujera ba, shugabanninmu na Arewa dole su tsaya su tashi akan wannan abu, su san mene ta ina wannan abun ya samo asali, yaya kuma za a yi maganin wannan abun. Ka shiga Zamfara yanzu, Bafulatani bai isa ya shigo cikin gari ba, sai ga ana ƙoƙarin a hallaka shi. Bahaushe da ya shiga daji sai ga ana ƙoƙarin a hallaka shi. Me ya kawo haka? So ina kira ga ƙungiyar dattijan Arewa gaba ɗaya da sarakunanmu da sauran ƙungiyoyi na matasa, dole sai an kai zuciya nesa, An haɗu da irin waɗannan ƙungiyoyi na Hausawa da Fulani, an zauna an binkito shin menene ya haddasa wannan fitina da ake fama da ita, kuma ta yaya za a magance irin wannan matsala da ake fama da ita. Ina ganin in aka bi irin waɗannan hanyoyin, in Allah ya yarda za a samu abin da ake nema 100%. Kuma ita gwamnati in ta ga irin waɗannan abubuwa da sauran ƙungiyoyin nan, ya kamata su ba da goyon baya ne domin a samu abin da ake so. Matsayina na shugaba yau na ga ina ƙoƙari, ina so in ga an samu maslahar bakin wannan zare, gwamnati nake taimaka. To amma kuma an zo an kama ni, an je an nannaɗe ni, an to irin waɗannan abubuwan ne ba warware matsalar za su yi ba, ƙara dagula waɗannan fitintunin za su yi. So gwamnati ita take da komai a hannunta, ya kamata ta ba wa irin waɗannan ƙungiyoyi da shugabanni goyon baya domin a samu nasarar shawo kan matsalar tsaron nan da ake fama da ita. Wannan shine abin da muke kira ga gwamnati, ga sauran ƙungiyoyi da za a zo a warware waɗannan matsaloli.
Buhari Yunusa Kumriya, mun gode ƙwarai.
Ni ma ina godiya ƙwarai da gaske.